Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد، بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله، kamar yadda muka fara karatu a wancan mako, gashi yau Allah subhanahu wata'ala bisa kaddarawansa da ikonsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri, za mu ci gaba da karatu da muke yi na wannan littafi na Zadul Muslima. Insha Allah, wancan karatu da ya gabata mun karanta hadisai guda biyu da yake bayani akan neman ilimi da kuma yaɗa ilimi. To insha Allah ban mu fita a wannan maudu'in ban Allah da yau za mu ɗora daga hadisi na uku a wannan babi insha Allah. Muna roƙon Allah ya mana gaman katar. Hadisi na uku a wannan babi, an Anasin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi an samo daga Anas radiyallahu anhu qala, Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'a. Duk mutumin da ya fita neman ilimi to yana kan tafarki ne ta biyayya ga Allah da manzon Allah, tunda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da a nemi ilimi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi umarni da a nemi ilimi. To duk wanda ya fita neman ilimi to yana kan tafarki ne na da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yarji'a, har ya dawo. Wanda idan da ajalin mutum zai zo a wannan yanayin, ana sa mishi rai, ana mishi kyakkyawan zato ya cika a tafarki wanda ya dace. Saboda a kullum so ake ɗan adam ba farkon aiki ake kallo ba ƙarkenta, ba farkon aiki ake kallo ba ƙarkenta. Kamar yadda Hausa ake cewa ba fitowar rana ba faɗuwanta. Duk abin da za ka yi a farkon fitowar rana ba shi ake kallo ba faɗuwanta, me za ka yi kafin rana ta faɗi. To kaga to duk mutumin da ya fita a hanyar neman ilimi ana mishi kyakkyawan zato, ana mishi kyakkyawan tunani, ya cika a tafarki wanda yake wanda Allah da manzansa suke so. Hadisi na huɗu a wannan babi, an Abdurrahman bin Abdullahi an abihi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naddara Allahu imra'an sami'a minna hadisan faballagahu farubba muballigin ahfaza min sami'in. Wannan hadisi na huɗu a wannan babi an samo daga Abdurrahman bin Abdullahi an abihi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah ya tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa nadarallahu imra'a, Allah ka haskaka bawa, ka haskaka mutumi da sami aminna hadisan, wanda ya ji wata zance daga gare mu, ya ji lokacin da na faɗi wata magana, ya ji sa'an nan bai riƙe a zuciyan shi ba, bayan ya je aiki da isa ya sake isar da shi, ya je sanar da wani. To Allah ka haskaka wannan bawan Allah. To kaga a nan yana nuna maka mahimmancin neman ilimi. Yayin da ka nemi ilimi ba iyakanka ba, lokacin da ka ji Allah ya ce ayi abu kaza, manzo Allah ya ce ayi abu kaza, sai kai bakin ƙoƙarin ka kai aiki da wannan karatu. Bayan ka yi yaƙi da zuciyanka, kaga kana ƙoƙarin yin aiki da wannan karatun, to ba kai kaɗai za ka tsaya ba, sai kai ma kai ƙoƙarin haska ma wani shi ma ya ƙaru ya fahimta. Shi yasa sai manzo Allah ya ce Allah ka haskaka mutumin da ya ji wata magana daga gare mu sa'an nan kuma ya isar da ita ga wanda bai ji ba. Sai ya ce farubba muballigin, da yawa So da dama mutumin da yake zuwa ya saurari karatu da nufin ya je ya isar da shi, to ya fi wanda kawai zai ji ne, ya ji ne kawai a wurin ya tafi abin shi, ya fi kiyayewa. Saboda shi a lokacin da yake sauraro ƙoƙari yake ya riƙe yanda idan ya bar wurin kada ya manta, saboda ya sanar da wanda baya nan, shi baya ƙaru da shi. To wannan da yake ji dan ya je ya isar da shi ya fi wanda kawai saurara ne yake yi kawai. Da mutane yanzu a ce da yawa a nan za a taru a nan, mutane su kai 10 ko 10 a zo ana karatu. To wanda zai ji karatun da nufin ya je ya sanar da wasu, to ya fi wanda shi kawai zai ji ne. Ƙila a lokacin da ana yin karatun ana idarwa za a tambaye shi, wai malam ma ko za ka iya tuna abin da malam ya ce game da karatun da aka yi ɗazu nan? Za ka je na wallahi ne na manta. Amma wanda yake tunanin idan yana barin wurin zai je isar da wani, to zai yi ƙoƙarin kiyaye wannan karatu. Shi yasa sai ya ce da yawa wanda yake isarwa ya fi wanda yake ji ne kawai kiyaye wannan karatu. Rawahu Ibn Majah. Wannan hadisi ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah, dan karatu ana yin shi ne kaɗan kaɗan. Mun san abinka da wanda bai iya ba, ba wai mun iya ba ne, kawai gwargwadon abin da muka sani ne muke ɗan tsokaci a kai. Kuma ƙofa na buɗe, duk wanda ya ji wani kuskure muna roƙon shi don Allah ya samu a hanya. Ƙofa na buɗe, muna roƙon Allah ya mana guduma. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمرهم
لا زال أمرهم
قويما.
Ku danna mana subscribe, ku mana alamar ƙararrawa.